Mu tana magana akan komawa zuwa ga Allah, tuba ga Allah. Zunubanmu sun yi yawa, ko ina ka bi zunubi yake yawo. Wani zunubin yana magana, wani zunubin da ƙafa yake tafiya yana neman inda kake, wani zunubin gida yake shiga, wani zunubin ya shiga ofisoshi na gwamnati, wani zunubin ya shiga kasuwanni, wasu zunuban sun shiga gonakai, wasu zunuban har cikin rigunan mutane sun shiga. La hawla wala quwwata illa billah. Sannan tuba ta yi kaɗan, sannan izgili ba Allah ya yi yawa, sannan keta dokokin Allah sun yi yawa. Kowa idan zai samu ya ci abinci, ko da kuwa zai shiga wuta ne zai yi, ko da wannan zunubin ya kai ya saka shi a wuta zai ce larurar rayuwa ce zai yi. Allahu akbar. Hudubar za ta gaya maka ba za ka iya haƙuri da wutar jahannama ba, duk naman da ka tara ka ci haram wannan. Duk wannan naman da ka tara jahannama ba za ka iya haƙuri da ita. Ka yi haƙuri da haram. Ka yi haƙuri ka tuba ga Allah. Ka yi haƙuri ka koma ga Allah. Rayuwar ‘yar kaɗan ce, shekara 60, shekara 70, ka daina amfani. Ba wani abin da za ka yi. Sannan zunubanka suna nan ciki a littafi baka tuba ba. Da ƙofar Allah a buɗe take yana cewa ka zo in gafarta maka, ka zo in biya maka buƙatu, ka zo in yafe maka. Amma ka ƙi ka motsa. Da ka mutane su tuba zuwa ga Allah. Ƙofa ɗaya ce ta rage na wannan wahalar da ake ciki, ita ce kawai komawa ga Allah da duk wani shugaban ƙasa da kake ji, da duk wani gwamna da kake tinƙaho da shi, da duk wani ƙarfin jari da kake da tinƙaho da shi, da duk abin da kake ji na level na kake da shi a gwamnati ba zai kai ka ba. Wallahi ba zai baka zaman lafiya ba duk wannan in ba Allah aka koma, ƙarshen sa asara ba ka, kuma ƙarshen sa nadama ce. Saboda haka ba ka da hanya guda ɗaya da ta rage, wallahi sai dai ka gyara aiki ka koma wajen Allah. Amma shugabancinka a gwamnati ba zai fitar da kai ba. Shugabancinka a ƙasa ba zai fitar da kai. Level da kake ji wai ka tara a gwamnati yanzu ka kai famsa ko wani ne kama da haka, wallahi duk ba zai fitar da kai. Ba abin da zai raka ka wajen Allah lami lafiya illa ka yawaita tuba. In kuma ka ƙi ka gwada ka gani, ka ci gaba da shaƙiyanci, za ka gane wani abun ba zai ma amfani ba. Ka gwada. Godiya ta tabbata ga Allah mai gafarta zunubai, mai karɓan tuba, mai tsananin uquba in ya tashi yin uquba. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi guda ɗaya, wanda ya faɗa a cikin littafin sai ce ga wasu bayinsa idan sun aikata alfasha ko sun zalunci kansu da kansu wajen mummunan aiki, sukan tuno Allah sai su nemi gafara ga zunubansu. Babu mai gafarta zunubi sai Allah. Ba sa ci gaba da munanan ayyuka, tuba suke suna komawa zuwa ga Allah, alhali sun san ƙarshen mummunan zunubi inda yake kaiwa. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad masoyin mu, shugaban mu, bawan Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, annabin Allah, wanda ya faɗa a cikin hadisin sai yake cewa ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafararsa, domin ni ina neman gafarar Allah, ina tuba zuwa ga Allah a cikin wuni sau 100. Ya ku bayin Allah, ina muku wasiya tare da kaina da farko da jin tsoron Allah, da ku kiyayi Allah cikin dare da rana. Ku kiyayi Allah ya fi ƙarfin ku wallahi. Ku kiyayi Allah ubangijin ku ne ba ɗan uwanku ba ne. Ku kiyayi Allah ba abokin ku ba ne, ba ku da dangantaka da shi. Mahaliccin ku ne, ku kiyaye shi cikin dare da rana. Ka daina ɓuya da daddare kana aikata munanan ayyuka, Allah yana kallon ka. Yace ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangiji wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya. Ya halitta ma wannan rai ɗin mata, ya fitar daga cikin wannan rai ɗin da mijin da wannan matar, ya fitar da mazaje da yawa da kuma mata da yawa. Ku ji tsoron Allah da kuke roƙonsa buƙatu. Ku ji tsoron Allah kada ku yanke zumuncinsa. Allah yana sauraron ku duk abin da kuke, duk wani motsi da kuke, da duk wata takawa da kuke, Allah yana sauraron ku. Ya ku bayin Allah, me bayan lafiya? Babu wani abin da ake sauraro bayan lafiya sai rashin lafiya. Menene a bayan wanzuwa da kake rayuwa a yanzu? Ba abin da yake bayan ta illa zaka kare.
Me abin da ke bayan samartaka idan kana jin samartaka? Babu abin da zai biyo bayan samartaka sai tsufa. Me abin da zai biyo bayan wannan rayuwa? Babu abin da zai biyo bayan ta sai mutuwa. Me abin da zai biyo bayan mutuwa? Babu abin da zai biyo bayan mutuwa sai hisabi, sai tayarwa. Babu abin da zai biyo bayan tayarwa sai ka karɓi hisabi. Ɗayan biyu, ko ka shiga wuta ko ka shiga aljanna. A wannan hisabin haka zai tabbata. Ya ku ƴan uwana cikin imani, rashin lafiyar mu dukka a cikin zukatanmu suke. Duk cututtukan mu suna cikin zuciya. Abin da ya saka zuciyar kuma ta zamanto da cututtuka, babu abin da ya sa mata rashin lafiya sai zunubai. Zunubai su ne cututtukan ka. Shi kuma zunubi bai da magani a duniya, ba likitan da yake treating ɗinsa sai tuba. Ba wani likita da zaka zo ka same shi ka ce masa ina son ka rubuta min maganin zunubi, babu shi. Ba wannan likitan a duniya ba, Allah bai yi shi ba. Babu maganin zunubi sai dai ka tuba ga Allah. Cuta ce a cikin zuciyarka, mata kama zukatanmu ta mamaye, babu abin da ya kamata sai tuba. Ya ku bayan Allah, tuba. Wa ya sanar da ku me ya tuba? Tuba ƙofa ce wadda Allah ya buɗe. Tuba ƙofa ce wadda ɗan adam mumini yake da burin ya shige cikin wannan ƙofar. Tuba wani kuka ne da zub da hawaye akan laifin da ka aikata da nadama wanda ke ƙona ranka. Ba mai iya tuba maka shi ya warkar maka da shi sai Allah. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa, gaya ma bayina ni ne mai gafarar zunubi, ni kaɗai, ba wani. Duk wanda ya ce maka zai gafarta zunubi yaudarar kai. Allah ya ce ni kaɗai ne mai gafarta zunubi kuma ni ne mai tausayi. Sarki ya tabbata ga Allah, Ubangiji mai tausayi mai gafara. Ba wanda ya fi shi kyauta shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Halittu duka suna saba ma Allah, amma Allah yana kiyaye su. Allah yana sauraron su ko za su tuba. Allah yana tsare su. Kai ka ce ma ba Allah suke sabawa ba, bayan suna saba masa, amma kiyaye su yake. Wane ne cikin mu wanda ya kira Allah, Allah bai amsa masa ba? Wane ne daga cikin mu wanda ya roƙi Allah, Allah bai bashi ba? Wane ne wanda yake tsammani a gurin Allah sannan Allah ya yanke tsammaninsa? Babu shi. Kowa yana da tsammani kuma Allah yana bashi. Ubangiji mai karamci, daga gare shi karamci yake. Yana daga cikin karamcin Ubangiji yake gafartawa masu zunubai, yake bawa masu roƙo, yake kuma son masu tuba da waɗanda suke tsarkakuwa daga zunubansu. Ya ku bayan Allah, tuba shine bawa ya zo ya tsaya yana da zunubi, ya san ya taƙaita ayyukan alheri, yana da zunubai, ya tsaya a ƙofar Ubangiji ya roƙi Allah. Dukkanmu masu zunubi ne, kuma dukkanmu ba ma aikin, muna taƙaitawa. Mu tsaya a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, mu tsaya a gaban Allah Ubangijinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, muna masu sararrun zuciya, muna masu gabbai da suke jin tsoron Allah. Harshenmu yana faɗa a halinsa da maganganun da yake faɗa yana cewa ya Allah, ba mu da wani Allah sai kai, karɓi tubarmu ya Allah. Ya Allah, in baka gafarta mana ba, wa zai gafarta mana? Ya Allah, in baka ji mana rahama kai mana rahama ba, waye zai mana rahama? Ya ubangijin talikai, ka ji tausayin mu ya Allah. Ya ku musulmai, hakika wani mai magana zai iya magana cikin mutane ya ce wai shi dan me zai tuba ne, me yake yi? Kuma zai iya faɗa ya ce ma to wani sako yake yi, kuma me abin da yake aikatawa? Wani zai iya tambaya har yana yi ma Allah ban kamar haka. Ana gaya maka ya kai bawan Allah da kake irin wannan tunanin, Allah ne ya umurce ka da ka tuba kawai. Ko kana da laifi ko baka da laifi, Allah ya ce ka tuba kawai. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya umurce ka, ya umurci dukkan muminin duniya ya ce ku tuba izuwa ga Allah gaba ɗayan ku ya ku mumine, za ku samu rabo a wajena, in ji Allah. Ka tuba kawai, ka daina ba da wani uzurin wai baka da zunubi. Domin za a kafa mizanin ayyukanka a gaban idanunka ranar tashin alkiyama, ba rufa ido ake ba. Allah zai zo da mizani na gwada aikinka, zai kafa maka, da ka kalla da kanka, ka karanta da kanka, ka yanke ma kanka hukunci. Zunubinka yanzu yayi rinjaye zuwa wuta. Kai da kanka zaka gani, yi ma kanka hisabi. Za a sanya kyawawan ayyukanka a gefen mizanin sikeli na gwajin aikinka. Za a sa munanan ayyukanka a gefen sikeli na ayyukanka munana.
Babu abin da zai sa ka yi rinjaye, kyawawanka su yi rinjaye, sai da tuba, tuba ta haƙiƙa wadda take shafe zunubai. Ka tuba kawai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kai bawan Allah, ka tuba, domin Allah yana son masu tuba, yana son masu komawa gare shi, yana son masu neman gafararsa. Ya kai bawan Allah, ka tuba har sai ka faranta ma Ubangijinka don ya ji daɗinka saboda ka tuba. Ka tuba ya kai bawan Allah har sai ka fusatar da shaiɗan don baya son ka tuba. Ka tuba ya kai bawan Allah har waɗanda suke tsarganka da su gane cewa ka tuba ka daina. Ka tuba ya kai bawan Allah domin ka wulaƙantar da suke abokan gabanka, wato shaiɗan da ‘yan uwansa. Ka tuba ya kai bawan Allah domin takardar aikinka ta zamanto farasal ranar tashin alƙiyama. Ka tuba ya kai bawan Allah domin ka ɗaga darajarka a gurin Allah. Ka tuba ya kai bawan Allah domin ka yalwata kabarinka. Ka tuba ya kai bawan Allah domin ka ɗaga darajarka a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka tuba ya bawan Allah domin Allah yana cewa wanda duk bai tuba ba waɗannan su ne fasikai azzalumai. Ya ku bayin Allah, akwai mai tuba? Ya ku bayin Allah, akwai mai komawa zuwa wajen Allah? Ya ku bayin Allah, akwai wanda zai amsa kiran Allah ya tuba ya daina abin da yake aikatawa? Allah yana shimfiɗa hannayensa da daddare domin masu saɓon rana su tuba. Allah yana shimfiɗa hannunsa da rana domin waɗanda suka yi saɓo cikin dare su tuba. Tuba ba ta zama kawai ga mutanen da suke aikata alfasha da munanan ayyuka kaɗai ba, a'a. Tuba Allah ya ɗora ta akan kowane mumini. Ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa ya ku masu imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba ta haƙiƙa, Ubangijinku ya kusata ya tayar da ku, ya kankare muku dukkan kurakuranku, ya shigar da ku aljanna wanda ƙorama take gudana a ƙarƙashinta. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana tuba zuwa ga Allah, yana istighfari a wuni sama da sau 70, a wata ruwayar yana istighfari sama da sau 100. Hadisi daga Ibn Umar, Allah ya daɗe shi, yana cewa mun kasance muna kirgawa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a kowane majalisi da Annabi ya zauna da mu zai karantar da mu. Muna kirgawa muna ji yana cewa ya Ubangiji ka gafarta mu ka karɓi tubana domin kai mai yawan tuba ne kuma mai rahama. Idan Annabi yana wannan, ina kuma gare ka kai. Allah mabuwaye da ɗaukaka yana saukowa zuwa ga wannan saman duniya, saukowa wadda ta dace da shi a kowane dare. Yana cewa akwai mai tuba in karɓi tubansa, akwai ma'abocin buƙata in biya masa buƙata, akwai mai neman gafara in gafarta masa. Ya kai bawan Allah, ka nesanta kanka da aikin sabo, ka nesanta kanka da mutanen sabo, ka nesanta kanka daga gunda ake sabo, ka nesanta kanka daga dukkan abin da zai tuno maka sabo. Ka yawaita daga faɗin Allah cewa ya Allah, na zalunci kaina da kaina, in baka gafarta mun ba, baka yi mun rahama ba, zan zama cikin tababbu. Daga sautinka da kira zuwa wajen Allah kana cewa ya Allah, babu shakka zunubaina sun yi yawa, kuma ba ni da iko da ƙarfi da juriya na ɗaukan azabarka ya Allah, kuma ba ni da haƙurin da zan iya jure ma azabarka, fatar jikina ba za ta iya ɗaukan jahannama ba. Allah kalli raunina, Allah kalli raunina, Allah kalli raunina, Allah ka kalli raunina da kuma wato wahalata. Kada ka ɗanɗana mun musifar bala'in wutar jahannama gobe. Ka rinka faɗin haka. Ya kai bawan Allah, wanda ya sabar ma harshensa giba da annamimanci da zagin mutane da wulaƙanta mutane da faɗan maganar ƙarya bai san kanta ba, tuba zuwa ga Allah. Ya wanda ya watsi da ‘ya'yansa da matansa ya bar su da munanan abokai da ƙawaye munana masu saɓon Allah a cikin gidansa da kan tituna, tuba zuwa ga Allah. Ya wanda ya saba ma kansa jinkirta sallah dan cinikinsa ko dan ofis ɗinsa ko dan wani abu da ya samu, tuba zuwa ga Allah, yi gaggawa. Ya wanda ya saba ma kansa cin dukiyar haram, ya cika cikinsa da haram, koma ka nemi halal, ka tuba zuwa ga Allah tun kafin mala'ikan mutuwa ya kawo ma hari. Ya wanda yake jinkirta tuba baya son tuba, gaggauta tuba zuwa ga Allah tun kafin wato mala'ikan mutuwa ya sauka gare ka, alhali kana kan abin da ba tuba kake yi ba. Ya ku bayin Allah, da wa muke mu'amala ne muke rayuwa dare da rana a cikin gidajenmu da ofisoshinmu da kasuwanninmu Da gonakinmu da duk inda muke ba ma rabuwa da shi, da wa muke mu'amala? Muna mu'amala ne da wanda ya bijiro da tuba akan kafirai ya ce su tuba, shine Allah. Ya kuma buɗe ƙofa ga fajirai waɗanda suke fajirai masu munanan aiki, ya ce ku dawo zuwa gare ni, ina ƙaunar ku. Muna mu'amala ne da wanda da zai yi afuwa ga dukkan mutanen halitta gaba ɗaya, babu abin da zai rage masa a cikin mulkinsa. Wanda shi ne ya faɗa ya ce ma'abocin ɗaga daraja, ma'abocin al'arshi mai girma, yana jefa al'amarinsa zuwa ga wanda ya ga dama na tuba, wato tun kafin ranar da zai gamu da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna mu'amala ne da wadda rahmarsa ta yalwaci fushinsa, shine Allah. Muna mu'amala ne da wanda sunansa at-tawwabu al-ghaffar. Ka yawaita tuba. Ya ku bayin Allah, babu wasu kalmomi masu zaƙi, wasu kalmomi masu daɗi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala kamar bawa ya ce, ya Allah na yi zunubi, ya Allah na yi kuskure, ya Allah na munana ma kaina, gafarta mu. Kalmomin nan sun fi komai daɗi a gurin Allah. Ya ku bayin Allah, bar mu mu ɗan tsaya wata tsayawa ta tunani tare da mutanen da suke da tuba, mu rayu tare da su a cikin ɓangarorinsu. Wani mutum an ruwaito ya zo wajen Ibrahim ibn Abi Adhama yana cewa, ya baban Ishaq, wallahi na munana ma kaina wajen munanan ayyukan zunubi da yawan sako, kuma na bijiro da kaina na rasa abin da zai yi ma zuciyata tsawa, abin da zai sa zuciyata wato ta wa'azantu in tsira daga aikata aikin zunubi. Ina ta zunubi, ina kuka, amma zuciyata ta kasa karɓan tuba. Sai ya ce masa, idan da za ka riƙe abubuwa guda biyar kuma ka samu dama a kansu ka rinƙa tuna su, aikin saɓo ba zai taɓa cutar da kai ba, kuma da duk daɗin saɓo ba zai iya saka ka cikin halaka ba. Ya ce ba ni su ya Aba Ishaq waɗannan abubuwa guda biyar. Ya abu na farko shine lokacin da ka zo za ka saɓa ma Allah, to idan ka san za ka saɓa ma Allah, kada ka ci arzikin Allah, ka daina cin abinci, ka daina shan ruwansa, domin ba za ka ci arzikinsa ba kuma ka zo kana saba masa kuma a cikin ƙasarsa, babu shakka ba za ku shirya da shi. Sai yake ce masa, ta yaya zan iya rayu ba zan ci abinci ba ko ba zan sha ruwa ba? Yace to zai yi maka kyau ka rinka cin arzikin Allah kuma ka rinka saba masa ƙara da ƙarara haka. Yace na ji wannan, ba ni na biyu. Yace na biyu shine idan kai nufin zaka saba ma Allah, kada ka zauna a cikin ƙasar Allah, ka nemi ƙasar da zaka zauna ba ta Allah ba. Sai mutumin yake cewa wannan ai yafi wancan ma tsanani. Ta yaya wanda ya zamanto shine mai mallakar mahudar rana da mafaɗanta da abin da ke tsakaninsu, a ina zan zauna? Sai ya ce masa zai yi maka kyau ka saba a ƙasar wadda ya yi wannan aikin kuma ka rinka cin arzikinsa kuma ka zauna a ƙasarsa kuma ka ce za ku shirya? Ya ce ba zai yi ba. Saboda haka ya ce ka bani na uku. Ya ce na uku, duk lokacin da ka so za ka saba ma Allah, kana ƙarƙashin arzikin Allah, kana kuma ƙarƙashin ƙasar Allah, ya ce to sai ka nemi wani guri da za ka ɓuya a lokacin da za ka fito da saɓo kar Allah ya ganka, saboda ka zamanto ka ɓuya ma Allah. Sai ya ce ya Aba Ishaq, Allah shi ke leƙa komai, yana kallon komai, ya san sirrin zukata, ya san komai. Ya ce to zai yi maka kyau ka saba ma wanda ya san sirrin komai, ka saba masa yana kallon ka ido da ido, kuma kana bayyana abin da ya hana, kana yin aikin da ya hana. Duk mai sabo ya tuna wannan abin da yake yi, Allah yana kallon su. Yace ba ni na huɗu. Yace na huɗu, idan mala'ikan mutuwa ya zo zai karɓi ranka, ka gaya masa ka ce yayi haƙuri kar ya karɓa har sai ka tuba, ya ta zama yana jiran ka har sai ranar da ka tuba. Kuma ka gaya masa idan ka tuba za ka aikata aiki na gari. Yace wannan ba zai karɓu ba a wajen mala'ika, domin ba ni ke bashi umarnin ba, Allah ke bashi umarni. Yace to idan ka san baka da ikon tunkuɗe mala'ikan mutuwa a kanka, to gaggauta tuba, ka koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka sani cewa idan Allah ya kawo ajalinka, to babu wani jinkiri da zai maka. Ta yaya kake tsammanin kuɓuta a gurin Allah alhali kana aikata zunubai baka tuba? Yace ba ni na biyar. Yace na biyar shine idan zabaniyawa ranar tashin alkiyama suka zo za su kama ka zuwa wuta, sai ka ce musu ba za ka je ba.
Ka ce ba mai kai ka wuta, kawai ka tsaya ka ce ba za ka yi ba, tawaye za ka yi a wannan gurin. Ya ce ai ba zai yi ba, domin mala'ika ba zai ƙyale ni ba kuma ba zai karɓi uzuri na ba. Ya ce to ta ina kake tsammanin tsira idan baka bi waɗannan abubuwa ba? Shi ne yake ce ma Ibrahim ibn Abi Adhama, ya ce ya ishe ni, ya ishe ni wannan abin da ka faɗa, yanzu ina tuba kuma ina komawa zuwa ga Allah. Ya kai bawan Allah mai saurare na, kiyayi abubuwa guda shida ka saka su a cikin rayuwarka. Na farko, jaddada tubanka a kowane dare kafin kai bacci. Duk lokacin da ka hau kan gado za ka yi bacci, ka jaddada tubanka a wajen Ubangiji kuma ka tabbatar da ka yi tuban da ya cika sharuɗan da ake nema. Na biyu, ka kiyaye ka mayar da haƙƙin da ka ƙwace na wani mutum, ka mayar da su zuwa ga masu su tun kafin wato ajalin ka yanzu. Wannan shine cikar tuba. Na uku, ka lizumci istighfari ko da yaushe, domin Allah zai fitar da kai da duk wani takaici da baƙin ciki da dukkan kuncin rayuwa, kuma zai azurta ka ta inda baka tsammani. Na huɗu, duk wanda ya maka mummunan abu, yi masa kyakkyawa. Kyakkyawa suna tafiyar da mummuna. Abu na biyar, ka aboci masu tuba, ka zauna da salihan bayin Allah, ka daina zama da mutanen da suke aikata zunubai, waɗanda za su tunatar da kai a wato aikin lahira, ka zauna da su salihai. Shi mutum yana kan addinin abokinsa. Na shida, kada ka manta da sayyidul istighfar, shine Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ya Allah, kai ne ubangiji na, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai, kai ka halicce ni, ni kuma bawanka ne. Ya Allah, ina nan akan alkawarinka ya Allah da wa'adinka gwargwadon hali. Ya Allah, ina nema ka tsare ni daga sharri dukkan abin da na aikata. Ya Allah, ina bayyana ni'imarka ta lafiya da hankali da ka bani da musulmi, ina kuma bayyanar da zunubin da ni na aikata a gare ka ya Allah, ka gafarta mun, domin babu ma gafarta zunubi sai kai. Ku yi wa Allah salati, ku yi wa manzon Allah salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ka sanya mu cikin masu tuba. Allah ka sanya mu cikin masu tuba. Allah ka sanya mu cikin masu gode maka ya Allah. Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan iyayenmu maza da mata da suka mutu. Allah ka ji kan mutum mutuwar mu bata zo ba ya Allah. Allah ka sanya mu cikin masu gode maka. Allah ka sanya mu cikin masu mutuwar shahada. Ya Allah ka sauƙaƙa al'amuran mu, kada ka tsananta mana ya Allah. Ya Allah ka kyautata halayyar mu ya Allah. Allah ka rusa tsadar farashi. Allah ka rusa tsadar farashi. Allah ka shiryar da mamugunta zuwa ga alheri. Allah ka shiryar da mamugunta zuwa ga alheri. Allah ka ji tausayin mu ya Allah. Allah ka saukar da amincinka da zaman lafiya a bisa jihar Gombe da kuma Najeriya gaba ɗaya. Allah ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.